Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdulsalam, ni ne wanda ke kawo muku bidiyoyi a abin da ya shafi kwamfuta da Hausa. Wanda a baya na yi bidiyoyi na CorelDRAW 2019 da kuma CorelDRAW 2013. Amma wannan bidiyon ina sa ran shine zai zama bidiyo na na ƙarshe a abin da ya shafa koyar da shi ɓangaren bayani. Amma wasu bidiyoyin za su zo wanda su kuma suna bayanin zane ne, amma ƙila ba ta kalan wannan sigan ba. A wannan bidiyon zan yi mana bayanin zane ne tun daga farko, ina sa rai, har zuwa ƙarshe, inda in ka tashi farawa, duk da na yi a baya a bidiyoyi na da suka wuce. Sannan kuma zan mana bayanin design mai kyau da kuma design mara kyau. Wannan ne interface ɗin CorelDRAW 2019, wannan kuma da kuke gani a nan shine interface ɗin CorelDRAW 2013. Amma za mu fara da 2019 ɗin. Zan shigo da wasu hotuna wanda zan yi amfani da su wajen bayanin wannan bidiyon. Wayannan misalai ne na designs. Abu na farko da za ka yi wajen yin design ɗinka, kana buƙatar background. Backgrounds ɗin nan kala-kala ne, kamar yadda na sha faɗa a bidiyoyina na baya. Wanda cewa muna da backgrounds, a cikin kalolin backgrounds ɗin da muke da su muna da plain background, sannan kuma muna da texture background, muna da kuma abstract background, sannan muna da gradient background, muna da pattern background, suna nan kala-kala. Na yi bayanin su a baya, za ku iya duba. Wannan da kuke gani shine plain background, wanda kawai color ne kaɗai. Sannan kuma muna da gradient background, wanda an samu haɗakan kaloli fiye da ɗaya. Wato ko mu samu kala haka ko mu ƙara wani a nan. Misali, in ɗauka wannan color ɗin in saka shi a nan, sai ya bayar. Duka kalan wayannan ana kiran su gradient. Sannan kuma muna da texture background, misali kamar wannan, wannan texture ne a bayan shi, kamar ɗan yashi yashi haka. Muna da abstract background. Background ɗin kala kala ne, kamar yanzu misali wannan background ɗin da na yi amfani da shi a wannan zanen. To yanzu kai idan ka tashi za ka yi design naka na kanka, na farkon da za ka yi fara yi bayan ka fitar da size ɗin da za ka yi wannan design ɗin shine ka nema background ɗin da za ka yi amfani da shi. A cikin background ɗin da muke shi, sai ka zaɓi ɗaya, sannan sai ka ci gaba da aikinka. Sannan kuma bayan ka nema background ɗin, sai za ka nemi font. Amma kuma ka lura wani da wani abu, bari na ɗauke wannan abun. Idan na yi zooming wannan zanen guda biyun nan, ku lura idan ka zo nan wajen ka cire rubutun da ke nan, za ka ga abin da kaɗai ya rage ma background ɗin nan ne. In ka zo ka cire rubutun da ke wuraren nan da wannan da na saka macen nan, za ka kana da background kaɗai yanzu. To haka abin yake kawai, background kusan shine main abu na zane. In kana da background mai kyau, to zanen ka insha Allah zai kyau. Haka shi ma wannan katin auren, da ka zo ka cire rubutun gayyatan nan, za ka kawai kana da background ne. Kana cire rubutun nan, za ga ya barka da background. So kai ƙoƙari ka samu background mai kyau wajen yin design ɗinka. Background ɗin na faɗa mana inda za mu sama backgrounds, na ce akwai pexels.com, kuma akwai freepik.com, ko kawai ka shiga Google ka rubuta backgrounds haka misali, zai ba background, sai ka je website ɗin, sai ka yi downloading, ka yi design ɗinka. Sai kuma na gaba muna da font. A font zan yi magana akan visual hierarchy yanzu. Idan ka tashi kana zane, me ake so, me kake so a fara gani, ko kuma me zanen ka ke bayani, ake magana a kai? To kan wannan abun shine zai zama ya fi kowane rubutu fitowa a zanen ka. Kuma wannan zanen da na yi, ina ma zane ne, na yi zane ne akan movie night. Wato ana gayyatar mutane ne su zo za su kalla fim, wanda ana siyan ticket. To sai zama shi wannan movie night ɗin shine farkon abin da mutum zai fara gani. Wannan kuma design ne na happy new month. To wani month ne? Shine month ɗin July, nan kuma August. Sai zama su ɗin ne abin da za a fara gani. Wannan kuma flyer ne akan haddan karatu na Ƙur'ani da kuma Shaɗibiya. Sai zama su wannan mutum zai fara gani, ta yadda yana gani ya riga ma ya san akan me kake yi. To wanda ke da interest ya je yana so zai ƙarasa dudduba, wanda kuma bai so kawai zai wuce. To haka shine ya kamata mu rinƙa lura idan muka tashi za mu yi design. Font kenan. Sannan wajen yin font ɗin, wasu kan kuskure canjin font. Abin da kake isar da saƙon a kan shi shine ya kamata ya zama ya fito ɓaro-ɓaro mutane na gani. Shi kuma wanda yake bai kai shi muhimmanci a zanen ka ba shine ya kamata ba lallai ya fito sosai ba. Ya fito sosai amma kar ya kai shi wancan na asalin. Yanzu ka lura ina da fancy font a nan da na ce welcome ɗin nan. Haka shi ma nan ina da Friday, Ma fancy font ne da sauransu. Kamar a wannan design ɗin, kuka lura, yana da coarse outline, amma kuma sai ya saka shi wa'innan abubuwan ya zama su ba a fancy font ba, ya sa su a font ɗin da duk wanda ya tashi karantawa, yana karantawa zai karanta shi lafiya ƙalau. Wasu idan suka tashi sai su saka font ɗin da ba zai karantu lafiya ta lafiya ba ko ta daɗi ba, sai dai kawai mutum ya ta neman ya za a iya karanta, saboda font ɗin ba zai karantu ba. So saboda haka mu ƙoƙarin kiyaye wannan. Sannan color, akan samu kalan wannan matsalan wajen yin color. Misali, mutum ne zai yi zane, sai ya ba da ma zanen shi wannan color ɗin, to kuma sai ya zama wajen rubutun shi, ƙila background ɗinka ya ɗan yi duhu, sai wajen rubutu kuma, bari na ba mu wannan kala, sai ka zo misali ka ba da wannan color ɗin, sai kuma ka zo ka ɗaura shi akan baƙi. A wannan ya ma ɗan yi haske. Misali ka ba da wannan, ku lura color ɗin bai riga bai yi aligning ba, bai yi matching ba, bai yi blending ba, saboda wannan ya yi baƙi, zai ba mutane wahalan karantawa. Amma misali kamar irin wannan, kun ga shi wannan ya fito ɓaro-ɓaro color ɗin. Ko kuma kawai mutum ya ba ma background ɗin shi kala mai haske, sai ya zo shi kuma rubutun sai shi ma ya ba shi wani kala ɗin mai haske. Misali irin wannan, kun ga shi ma wannan kuskure ne. Kan yi kuskure sosai akan abin da ya shafa background da color da kuma font, sai ya zama ya ɓata mana design ɗin da muke da shi. Abin da nace ɗazu na visual hierarchy, don ku lura wannan wedding fatihan ya fi fitowa, duk da shi ma na sa mishi fancy font, amma shi za a iya karanta shi. Wasu fancy font ɗin da suke sawa sai ya zama ya yi cakuɗe wanda ba za a iya karantawa ba. Akwai wani misali da na taɓa gani, ban da shi yanzu, na nuna muku yadda abin ya cakuɗe. Shi abin da ya fi fitowan, abin da saƙon da kake so ka isar ɗin, shi ya kamata ya fi komai fitowa. Kamar nan yanzu wedding fatiha na ya fi kowanne girma a size ɗina. Sannan su waye suke auren? Su ne wa'innan, su ne size ɗin da ya kamata ya biyo na biyu kenan, sai na iyayen, sai kuma sauran bayanan da katin ya ƙunsa. A ƙasan nan kuma idan kuka lura, shi ma ɗin bayan wannan wedding fatihan sai ya zama ga sunan ma'auratan, sai date da venue ɗin, kuma ya zama naka a tsare. Sannan kamar wannan shi ma ga wedding program ɗin, shi ma ya fi fitowa, yanda shi ne abin da ake so a fara gani. Eh, wannan kati ne na wedding programs, to ga programs ɗin nan a ƙasa. White space kuma shi ne ya zama zanenka yana da space. Kar kawai ka tashi yin zane ka yi zane kawai ka cuccunkushe abubuwa wuri ɗaya. Yanzu kamar wannan zanen da na yi, in kuka ga muna da space a nan, muna da space, muna da space, muna da space. Ba ka tashi ka cunkushe zane waje ɗaya ba. Sai dai wani lokaci akan samu masu zanen wanda za ka yi ma aikin sai su baka design, su cika maka bayanai da suke so ka sa. To duk da haka za ka yi ƙoƙari ka samu wannan white space ɗin naka. Kamar nan muna da white space a nan, sannan ta ƙasan nan muna ɗan da space, bai zama abubuwan sun cunkushe waje ɗaya ba. To mu yi ƙoƙari shi ma mu rinƙa lura da white space. Duka wa'innan ana kiran su design principles. Za ka iya yin googling sai ka duba design principles, akwai bayanai da aka yi sosai sosai a kan shi domin ka ƙara ganewa. To sai alignment and distribution, shi kuma ana so in ka tashi yin zane ya zama ka zaɓa inda za ka aligning abubuwanka. Kamar wannan katin na yi aligning komai ne ta tsakiya, haka shi ma wannan ta tsakiya. Sai ya zama space ɗinka ka ba da space iri ɗaya, kar ya zama wannan ya yi can sama, wannan ya yi can ƙasa, abin ba su haɗu sun zauna waje ɗaya ba. Sannan na yi ƙoƙarin wannan space ɗin da wannan space ɗin su ma su zama iri ɗaya. Sannan ana yi ya zama space ɗin da ke saman nan da na ƙasan ya zo kusan ɗaya. Kamar wannan zanen, space ɗin da ke nan da space ɗin da ke nan, shi ma ana son space ɗin su su zo iri ɗaya. Kun ga space ɗin da ke nan ya zo iri ɗaya da wanda yake nan. Idan ka ba da design ɗinka ka ce wani ya duba maka, misali ka ba ma wani wanda ya ƙware, wa'innan principles ɗin na design su ne abin da ake duddubawa a gani ka yi ko baka yi ba. Sai mu yi ƙoƙarin dagewa. Sai kuma abu na gaba, ina ji ko in ce kusan na ƙarshe ko na ƙarshen ma, shine design element. Idan ka tashi zane, ba rubutun kaɗai ba, ba shapes ɗin kaɗai ba, ana son wasu abubuwa da za su nuna, za su faɗan ma mutum wannan design ɗin na mene ne. Wannan design ɗin na hoto ne, wato Koyar da hoto. To sai aka ɗauko camera. Kun ga camera yana da alaƙa da hoto don saboda shi ake yi. Sannan aka ɗauko hotunan mutane aka sa, saboda in kai kyamarar mutane za ka ringa ɗauka. To yanzu wa'innan su ake kira da design elements. Kamar wannan shi ma ga kyamarar mu muna da shi, sannan ga mutane suna ɗauka. Wato kana ganin wannan, ko kafin ka karanta ma ka riga ka san wannan design ɗin na menene. Ka san cewa ba design ɗin makaranta ba ne, ka san ba design ɗin abinci ba ne, design ne kawai na hoto. Sannan a wannan shi kuma muna da mace ta riƙe voters card. Kana ganin wannan ka san kawai wannan abun yana magana akan zaɓe ne. To sai ka karanta ka gani me abun ke cewa. Kamar a wa'innan da na yi su kuma, su ma ɗin kana gani, misali wannan shine abin da ake ci wajen in ana movie night, ana kallon movie, ana bayar da gugguru da ake ci. Sannan kuma ga abin tape, bari na zooming wannan. Wannan ga abun video nan, ga wannan video icon ne. Idan ka tashi za ka nemo kalan wannan, sai ka nema icon na kalan design ɗin da za ka yi. Sannan kamar a nan wa'innan, bari na yi ƙasa. Wannan example ne mai kyau. Da na tashi yin wannan ɗin, sai na ɗauko abin da za a karantar ɗin. Za a karantar da haddan Ƙur'ani ne da Shaɗibiya. Sai na nemo hoto na Ƙur'ani na saka, sai na nemo na littafin Shaɗibiyan shi ma na saka. To kai ma kawai kai ƙoƙarin yin wannan. Sai wannan katin ɗaurin auren. In za a yi ɗaurin aure akan yi shi ne a masallaci sosai a yawanci. Sai na nemo hoto na masallaci sai na saka, wanda hakan yana ƙara fito da aiki. Wasu suna saka zobe a nan, to mu musulmai ne, ba mu auren zobe, to kawai sai muke saka hoton masallaci a haka. Haka background ɗinka ma kai ƙoƙari ka nemo wanda yake aligning da abin da kake designing. Bayanan na san ba su fito sosai ba saboda ba na so bidiyo na ya tsayi, kuma bayanan suna da faɗi sosai, amma dai na ɗan yi mana sharan fage ne a haka. Wanda ke son ƙarin bayani zai iya duba a intanet, akwai su suna nan da yawa, akwai wayanda sun yi bidiyoyi wanda sun fi nawa bayani, za ku iya dubawa. Sannan kuma wanda mutum ke son ƙarin bayani shi ma a kai zai iya tuntuɓa na ko da ta WhatsApp ɗinmu ne ko kuma ta page ɗina na Facebook ko ta YouTube ɗin, sai kawai mu ƙara mana bayani iya inda mutum yake so ya ji bayanin. To yanzu kuma zan yi ɗauko mana zanen da ba su da kyau, sai shi kuma mu bayani akan shi shi ma ɗin, mu ga yadda zanen suke. Na san yanzu da zaran daga ganin wannan zanen ka riga ka gano ma menene ke da matsala da zanen nan. A zane idan za ka yi, ba a so font ɗinka ya wuce kala uku, ba a so colour ɗinka shi ma ya wuce kala guda uku. To in ka lura wannan zanen, na farko dai babu white space, duk da wannan yana da visual hierarchy saboda POS ɗin ya sa shi ya yi girma sosai, haka ake so. Amma kuma babu white space, ko ina ya zama a cunkushe, ya ciccinye wurin, kuma ya cika baya, ya cika abu, sai ka ma rasa ta ina za ka fara. Wannan design ɗin bai da kyau gaskiya, ya ɓaɓɓata abubuwa na principles na design da yawa. Font ɗin shi kuma ya wuce kala uku, wannan font ɗin daban ne, wannan daban ne, wannan daban ne, sai nan wa'innan su ma daban ne, ba iri ɗaya suke da wannan ba. Ya ciccike abubuwan. Idan ka tashi za ka yi wannan, kana iya saka, akwai wani design da na taɓa yi na POS, za ku iya dubawa a cikin posting ɗin da na yi. Kana saka abin POS, yawwa. Sannan wannan ya yi amfani da design element saboda design ne yake na POS. Ga POS ɗin nan, ga alaman kuɗi, sannan ana ciran kuɗi, ga bankuna, ana sai da kati ina jin ko data, ga abubuwan MTN nan. To amma abin ya yi yawa, kana ɗan saka banki ɗaya, biyu haka ko huɗu, in ya yi yawa sun isa, amma wannan ya cika sosai. Sannan kuma wajen yin wannan rubutun ya yi fito sosai da har ya hau kan POS ɗin ma, wanda wannan ya saɓa ma ƙa'idan design. Sai wannan kuma ya ce "This update is totally free, no payment." Shi ma wannan ya hau kan POS ɗin, ya ɓata abun, ya ciccike. Wannan babu white space a nan, saboda haka mu ƙara kiyayewa wajen yin namu. Sai ga wannan shi ma wannan daga gani mun san abin nan bai hau ba. Ku duba yadda ya saka hotunan wannan, har ya wani fito, ga abun bai fita sosai ba. Shi ma wannan example ne na bad design saboda font ɗin shi ya yi, wasu sun yi bold, ya fito sosai sosai gaba ɗaya. Sannan kuma babu visual hierarchy a wannan.
Saboda ba za ka rasa wanne ne ya fi wani muhimmanci. Wannan ne kaɗai ya ɗan fito sosai, za mu iya cewa shine na farko. Amma wannan present ɗin bai kamata ya girman nan haka ba. Sannan yadda ya tsara wa'innan abubuwan, duk da shi ma ya amfani da design elements ga mutane nan ya saka wajen icon, wajen number waya ya saka, da na WhatsApp ya sassaka wa'innan icons ɗin. Shi ma wannan ya yi amfani da wasu element, wasu principles, sannan kuma ya saɓa ma wasu principles ɗin. To yanzu wannan katin auren, nakan ga kalan wannan design ɗin sosai, amma wannan abun kuskure ne, saboda za ka yi design ne na katin aure, ka wannan abun me amfanin shi? Wannan space ɗin bai da wani amfani, wannan wajen bai da wani amfani. Wannan ga abin da kake sanarwar nan, to kuma menene amfanin zuwa ka cunkushe ka dawo da shi gefe ɗaya? Wannan ba abin da yake fa'idantarwa. Yanzu misali wannan zanen da na yi na katin auren nan, kun ga shi kamar wancan ya abin ya rabu biyu ne. Wancan design ɗin da na wuce, abin ya rabu biyu ne, sai aka cunkushe rubutu a nan. Shi kuma wancan bai fa'idantar da komai. Amma ni nawa ga rubutun a nan, sannan ga ma wani nan special invitation duk yana ciki, ga wannan hoton masallacin duka yana ciki. Idan ka tashi, ba a hana ka yin kalan wancan ba, kamar haka ne ma na yi ɗin. To amma in ka tashi ka yi shi ya zama abin da ya kamata. Wannan bai fa'idantar da komai a abin da ya shafi aure. Babu hoton masallaci, babu wani special invitation, ba wani. Wasu ma sukan ɗauka sunan first letter na ango da na amarya, kamar A da K ɗin nan, sai su sa A and K, amma wannan bai fa'idantar da komai. An cunkushe abin a nan, to ya kamata mu lura. Sannan wannan wajen visual hierarchy ɗin nan, wannan an sa an yi bolding rubutun sosai ta yanda yana ɗan ma mutum rawa a ido wurin karantawa. An sa outline ne, to shi ma za mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Babu sizing a nan, kusan size ɗinsu duk kusan iri ɗaya, to shi ma sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Sai wannan katin auren, shi ma daga gani mun gani bai da wannan space ɗin da muke magana, saboda saman ya riga ya haɗe da ƙasan ma, gashi da gefe-gefen duka sun haɗe. Kuma duba wannan fatihan da aka sa da wedding ɗin nan, ya yi wani kala, I and Z, Ibrahim da Zainab, amma shi ma abin bai yi ko bai yi blending ba. To daga ganin wannan mun san, duk da dai wannan ba wannan ina yan koyo ne da alama, to ba laifi idan kana koyo kai wa'innan ɗin, sai ka rinƙa ƙoƙarin updating, kana sabunta kanka, kana ƙara sanin abin da ya kamata kana yi. Kamar wannan shi ma, wannan abun ya zo ya yi fito wanda har ya haɗe da wannan, ya kamata a ce yana nan ne kaɗai. Idan ka tashi za ka yi rubutu, ka sa ma rubutunka background haka, to rubutun da za ka yi ɗin, misali bari in sa mai wannan colour ɗin. Idan ka sa ma rubutunka background haka, to ya zama rubutun da za ka yi ɗin ya zama ya tsaya a tsakiyan shi, kuma ya zama ka ba da space na ko'ina iri ɗaya. Kamar wannan bai ba da wannan space ɗin ba. Ga kalan abin da nake bayani, misali nan a wannan katin zanen katin auren da na yi, da na zo wajen the families of, kun gani ban sa shi ya cike gaba ɗaya ba. Da na zo irin wannan wajen, shi ma ɗin ban sa shi ya cike gaba ɗaya ba. Yana da space a nan, yana da space a nan. Amma akasin wannan, shi kuma wannan kawai ya zo ya haɗe ne, ya cinye nan gefen, ya cinye nan. Ku duba, har wannan service ɗin na fitowa nan. Wannan inda printing ne, in an je wajen yankewa zai zama, ok, duk da wannan rubutun bai shigo ba, amma zai zama ya yanke wani abu daga ciki, kamar wannan S ɗin haka. Shi ma ga wannan wiring ɗin nan, wannan sun yi kusa da kusa sosai, sai mu yi ƙoƙari mu ƙara gyarawa. Kamar wannan Enugu Nigeria nan, shi ma haka. Sannan rubutun abubuwan da ya kawai ga su nan da yawa, duk da ya amfani da design element amma bai sa su a ta yanda ya dace ba. To sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa idan muka tashi yin design ɗinmu. Ya saka hoto a nan wanda hoton shi ma ya ɓoye. To sannan wannan shape ɗin ya zo ya hau kan wannan. To duka wa'innan misalai ne na designs wanda ba su da kyau, sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Akwai designs kala-kala da ya kamata mu rinƙa duddubawa in case, saboda mu ma don mu samu mu ƙara upgrading kanmu. To abin da nake zan kulle da shi shine muna da design community.
Muna da su a Facebook, muna da su a WhatsApp, muna da su a Twitter, muna da su a Instagram, muna da su a LinkedIn. Kusan social media nan duk muna da su, akwai su a YouTube, akwai su a wurare da yawa. Wanda mutane ne da suke yin zane sai su uploading a wayannan social media. To za ka rinƙa zuwa kana kallon su, kai ma kana ganin yadda suke abin da suke yi, kana ƙara samun basira a kai. Kamar ni ina amfani da Facebook, Facebook ya ma fi a ganina, duk da akwai 'yan Instagram. Amma Facebook ana interaction, ana abubuwa. Akwai wasu wurare da idan ka je Facebook ka duba Graphic Design Africa ko Graphic Designers Nigeria. Wayannan guda biyu suna yin aiki mai kyau gaskiya. GDA na Facebook wuri ne na professionals, ƙwararru ne a wajen, ta yanda in ma kai posting ma idan bai kai standard ɗin da designers ke amfani da shi ba, za su yi rejecting ne. So da haka wuri ne da akwai abubuwan ƙaruwa sosai. Ina ba ku shawaran da ku joining wannan platform ɗin, wannan wajen na Facebook ɗin nan. Sannan kuma idan kana koyo ne yanzu, akwai abin da ke taimakawa matuƙa sosai ga 'yan koyo, shine replicating design. Na kiran shi design replication. Shine idan wani ya yi design, sai kai ka ɗauka ka maimaita abin da ya yi. Hakan na taimakawa sosai sosai. Sannan wani lokaci ma in za ka yi design ɗinka, misali na katin aure, za ka iya zuwa ka ɗauka wani kati da wani ya taɓa yi, sai kai ma ka kwaikwayi wannan. Ta yanda daga baya tun kana kwaikwayo ɗin kana koyon na wasu, har za ka rinƙa samun ideas ɗin da za ka yi naka na kanka. To abin kenan, ina fatan za mu tsaya daga nan, duk da cewa na san bayanin ba su yi faɗi sosai ba, amma dai insha Allahu muna tare, duk wani abu zan rinƙa ƙara updating ɗinmu ta pages ɗinmu. Kamar yadda na sanar yanzu, ɓangaren CorelDRAW ina jin zan dakatar da shi, zan shiga kuma abin da ya shafi MS Word insha Allahu, saboda na ɗauko abubuwa da yawa da nake so na koyar da Hausa a ɓangaren kwamfuta. Bayanin shi zai zo daga baya, kuma bidiyon shi shi ma za su zo insha Allahu. Daga nan mu je Excel, mu je PowerPoint, mu je su Photoshop da abin da ya shafi editing videos su ma da sauransu dai duka za su zo insha Allahu. Wannan CorelDRAW 2013 ne, kuma duk bidiyoyin shi suna nan a channel ɗina na YouTube. Sannan shi ma wannan kuma 2019 ni na fi jin daɗi da wannan ne. Na fi amfani da wannan saboda ya fi min daɗi, ya fi CorelDRAW 2013 ɗin abubuwa da features da yadda za ka yi abu cikin sauƙi. Ba shi kaɗai ba ne, akwai na sama da shi ma yanzu haka, akwai har 2020 har zuwa sama, tunda suna updating ne kowace shekara. Saboda haka kar ku manta na ce duk wanda ke da wani tambaya ko ƙarin bayani sai ya tuntuɓe ni, sai in mishi bayani insha Allahu. Ina sa ran kuma yanzu mu haɗu a MS Word, sai wanda kuma sun riga sun san wannan, sai mu haɗu a abubuwa na gaba insha Allahu. Ku rinƙa yawaita practicing, shine abin da zai sa ka ƙware ɗin, kuma ka rinƙa kallon na wa'insu, kuma ka rinƙa neman wasu suna baka aiki kana musu, suna biyan ka ba kyauta ba. Duk da za ka iya yin na kyauta ɗin, amma ka rinƙa yin kuma wanda za a biya ka ɗin insha Allah. Ina jin sai kuma mun haɗu a bidiyoyi na gaba.